Ba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kadai ba, duk wani mutumin da ya hijira zuwa garin Madina, mutanen Madina ba sa bari ka sauƙi baƙo sai ta hanyar ƙuri'a. Mutanen Madina zuwa suke bayan gari ana taron sahabban Annabi Muhammad, almuhajirun. Ga mutum ya hijira ya zo, zaka ga mutanen Madina sun taho, wannan yana nawa ne, wannan ya ce na kama, wancan ya ce na kama. Kowa yana son wai a gidansa za ka sauka. Babu abin da ke raba gardaman sai ƙuri'a. Kaga baya ga manzon Allah shi kansa, baya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya taho garin Madina to ba zai samu masauki ba sai ta hanyar ƙuri'a, saboda yadda mutanen Madina suke sha'awar saukan almuhajirun. Ai shi yasa kaga Allah ya yaba musu a cikin Alkur'ani. Duk wanda kaji an ce Allah ya yaba masa, ka sani halin nasa ya kai na yau. To ita wannan sahabiya ana kiranta Ummul Ala bintul Harisi, haka sunanta yake. Ana cewa sunanta kenan alkuniya, Ummul Ala bintul Harisi, matar Zaid bin Sabitin, ko mahaifiyar Kharija bin Zaidin, wanda shi ma sahabi ne. To ta ce lokacin da Usman bin Maz'un ya shigo garin Madina, to mun yi rigima, mutanen Madina ya zamanto suna ta jayayya, kowa yana so ya zama shi zai saukar da Usman bin Maz'un. Iktara'at al-ansar ala sukn al-muhajirin. Tace kuma ba shi kadai ba ne, duk al-muhajirin waɗanda suka yi hijira ba yadda ake a sauke su face ta hanyar ƙuri'a kawai. To don haka da aka yi ƙuri'a, ta ce sai sunanmu ya fito. Saboda haka ita ce makwabciyar Usman bin Maz'un, a gidanta Usman bin Maz'un ya sauka da shi da iyalinsa. To dama da ya saukan kuma bai daɗe ba sai ya kamu da ciwon ajali. Fashtaka Usmanu indana, sai Usman bin Maz'un ya kamu da rashin lafiya, kuma ɗan uwan manzon Allah ne, saboda sun sha nono ɗaya da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ta ce famarrattuhu hatta tuwfiya, ni na yi ta jinyarsa sai da ya rasu. Ta yi ta jinyar Usman bin Maz'un saboda ita ce mai masaukin. Ta ce waje alnahu fi aswabi, bayan ya rasu, wannan lokaci ba a saukar da dokar hijabi ba, saboda kamata suna iya hidima ga gawa. Ta ce muka kimtsa Usman bin Maz'un, muka samar, muka lulluɓe shi a mayafi, muna rufe shi da mayafi. Fa dakhala alaina annabi, sai ga Annabi ya shigo. Da ya shigo gidan, yana shigowa sai na ce rahmatullahi alaika abas sa'ibi, baban as-sa'ibu, kai kam rahamar Allah ta tabbata gare ka. Shahadati alaika, shaidar da nake baka, laqad akramaka Allah, lalle Allah ya daraja ka. Abin da take faɗa game da Usman bin Maz'un, kuma Annabi ya shigo, sai Annabi ya ji kalmar da take faɗa. Kaga Annabi ya ji yabo da take ma wannan gawan, ta masa addu'a rahmatullahi alayka abas sa'ib, sannan sai ta ba da shaida, shahadati alayka laqad akramaka Allah, shaidar da nake baka, lalle Allah ya daraja ka. Kaji abin da take faɗa game da wannan sahabi, ina ba da shaidar Allah ya daraja ka. Tana faɗa sai ga Annabi ya shigo, sai manzo Allah ya ce wa ma yudriki anna Allah akramahu, ya aka yi kika san Allah ya daraja shi? Kaga Usman bin Maz'un, ka duba babban sahabi ne al-muhajiri wanda ya fara rasuwa garin Madina, sai gashi Annabi yana tuhumar wannan matan, ya aka yi kika san Allah ya daraja shi? Sai ta ce to la adri bi abi anta wa ummi ya rasulullah, ni dai wallahi ban san wata hujja zan bayar ba, na dai faɗa. Ta ce fa man to ya rasulullah, me zan ce kenan? Kala sai Annabi ya ce to amma huwa, shi Usman bin Maz'un da ya rasu, faqad ja'ahu wallahu al-yaqin, babu shakka al-yaqin ya zo mar. Idan aka ce al-yaqin, mutuwa.
Mutuwa ta zo masa. Wallahi inni la'arju lahu alkhaira. Manzon Allah ya ce wallahi ni kaina ina masa fatan ya dace da alkhairi, ina masa fatan dacewa da alkhairi. To sai annabi ya ce amma wa ma adri wallahi wa ana rasulullah. Kin gani manzon Allah ne? Duk da cewar ni manzon Allah ne, ni kaina ban sani ba ma yuf'alu bi, me za a yi da ni a bayan mutuwa na, bare har in ba da shaidar wani mutum, in ji manzon Allah. Kaga annabi ya ba da misali, ya ce ni kaina wa ana rasulullahi, manzon Allah ne. Sai da annabi ya rantse ya ce wallahi ma adri, ban sani ba, ma yuf'alu bi, me za a yi da ni a bayan mutuwa na, ni kaina ban sani ba, bare in ba da shaidar wani mutumin da ya rasu. Sai Ummu Sa'ibi ta ce fa wallahi na rantse da Allah la uzakki ahadan ba'dahu, bayan shi ba zan sake tsarkake wani dan adam ba. Kaga ta tsarkake shi ai, saboda ta ce ai ta ba da shaidar ya tsira. Ta ce to daga kansa ba za ta sake ba da shaidar tsarkaka ga wani dan adam ba. Kala ta ce to wannan abun sai ya dame ni, fa ahzanani zalika, abun ya bata min rai, wato ya zauna mata a rai, saboda tana tsoron ko dai Usman bin Maz'un bai kyakkyawan ƙarshe ba, tun daga manzon Allah ya gargaɗe ta kan maganar da ta faɗa. To Allah subhanahu wata'ala kuma cikin ikonsa sai ya sa ta yi mafarki. Ta ce fanimtu, sai na yi bacci, faritu li Usman bin Maz'un ainan tajri, sai na yi mafarki sai ga Usman bin Maz'un a wani guri, yan ga ƙoramuna gudana a ƙasan shi. To washe gari da na tashi, faji'tu Rasulullah, sai na zo na samu manzon Allah, fa akhbartuhu, na bashi labarin ce ya Rasulullah, kaga Usman bin Maz'un dai na yi mafarki, na ga wata ƙorama, wani rafi na gudana a ƙarƙashin sa. Sai manzon Allah ya ce zalika amaluhu, to wannan aikinsa ne, wannan aikinsa ne. Kaga kenan Allah sai ya nuna mata Usman bin Maz'un din ya tsira ba shakka, amma dai laifi ne ga musulmi ya ba da shaidar tsira ga wani ɗan adam. Shi yasa annabi ya mana gargaɗi a kai. Manzo Allah ya ce ni kaina manzon Allah ne, amma wallahi ban san me zai faru game da ni ba, bare har wani mutum ya ce ga wane ya tsira a bayan mutuwarsa. Sai dai a masa fatan alkhairi, kamar da manzon Allah ya faɗa, wallahi inni la arju lahu alkhaira. Idan mutum ya kyakkyawan ƙarshe sai a masa fatan ya yi kyakkyawan ƙarshe, amma baka da ikon cewa wane ɗan aljanna ne, wane kai. Komai kyan aikin mutum sai dai ka masa fatan ya tsira. Wannan hadisin nata yana Sahih Bukhari, babu maqaddimin Nabi sallallahu alaihi wasallam ashabil Madina, babi musamman da al-Imam Bukhari yayi wanda yake nuna isowan annabi garin Madina da sahabbai, yanda aka karɓe su kansa ta hanyar ƙuri'a ne. Shine hadisi na 3714, yana daga cikin afradul Bukhari, al-Imam Muslim bai rawaito shi ba. Kaga wannan ya nuna muhimmancin ƙuri'a a rayuwar sahabbai, wanda sun tabbatar, wanda shi kansa annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ta gudanarwa.